Tofa labari da ɗumi sa, dambarwa ta ɓarke tsakanin wato matar shugaban ƙasar Najeriya Aisha Buhari da kuma minista wato Sheikh Isa Ali Pantami. Masu sauraron mu, gyara zama domin jin abin da yake wakana wato tsakanin Aisha Buhari da Dr. Isa Ali Pantami, ministan sadarwa, inda Aisha Buharin ta wallafa wato wani karatu inda wato Sheikh Ali Pantamin yake kuka a wata aya da ya jawo kafin hawan sa muƙamin siyasa. Kafin mu tsinduma cikin muku rahoton, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu da bidiyon mu akwai shi da zarar mun dora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Wani bidiyo ne matar shugaban ƙasar Najeriya Aisha Buhari ta wallafa na Sheikh Dr. Isa Ali Pantami inda yake kuka wato a wata ayar Alƙur'ani da ya jawo kafin gabanin hawansa mulki. Wannan ce ta sanya wato mutanen Najeriya suke ta cece kuce a dangane da me Aisha Buhari take nufi akan wannan abu da ta wallafa. Abin da 'yan Najeriya ke cewa kan bidiyon Sheikh Isa Ali Pantami da Aisha Buhari ta wallafa. 'Yan Najeriya da dama suna ta ci gaba wato da bayyana ra'ayoyinsu kan wani bidiyo da wato uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya Aisha Buhari ta wallafa. Ta wallafa wannan wato bidiyo ne a shafinta na Instagram da ke nuna Sheikh Isa Ali Pantami wato yana kuka bayan wata ayar Alƙur'ani da mai jan bakinsa ya karanta masa. A kan bidiyon da ta wallafa wato a ranar Lahadi, Aisha Buhari ta wallafa saƙon da ke cewa tunatarwa, a cire tsoro, a yi abin da ya dace, sai dai daga haka ba ta yi wani wato ƙarin bayani ba. Mai jan bakin ministan sadarwa ya jawo aya ta 63 wato daga cikin suratul Maryama, wato inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa waccan aljannar ce wadda muke gadar da wanda wato ya kasance mai aiki da taƙawa da wato daga cikin bayinsa. Bayan janyo ayar ne da shi ma wato mai jan bakin ya yi cikin kuka, sai Sheikh Dr. Isa Ali Pantami ya sunkuyar da kansa ƙasa yana sheƙar wato da kuka, wato yana cewa Allahumma ja'alna minhum har sau uku, wato yana addu'a ne wato cewa Allah ka samu daga cikinsu. Kamar da kuka gani haka, wannan shine wato abin da Aisha Buharin ta wallafa a shafin nata, inda wato bidiyon ya samu wato makallata da laikin wato guda 7,369. Amma Aisha Buhari ta rufe sashen yin tsokaci a ƙarƙashin wannan bidiyo ta yadda wato babu wanda zai iya cewa komai a ƙarƙashin wannan bidiyo, walau ya tambaye ta ya ce me take nufi da hakan. Babu wanda zai iya buga ƙirji ya faɗi komai Aisha Buhari take nufi da wannan saƙo nata, amma a iya cewa ta yi shi ne a lokacin da Najeriya ke fama da wato matsaloli iri-iri, musamman ta fannin tsaro, inda 'yan ƙasar da wato da dama ke ɗora wato laifukan hakan da gazawar gwamnati. Daga baya a ranar Litinin da misalin ƙarfe 12 na rana sai ta sake wallafa bidiyo wato da saƙon da ya fi na wato baya tsayi, inda take cewa wato tafsirin da malam wato ya yi kan tsoron Allah ba tsoron mutum ba. Da aka cire wato tsoro da son kai aka shiga jihar Zamfara, abubuwa sun fara kyau, sai a dage a shigo sauran wuraren da ke wato buƙatar hakan. Aisha Buhari ta yi gaskiya. Tuni dai wato wasu jaridun Najeriya da wasu masu amfani da shafukan sada zumunta bloggers suka wallafa labarin wato al'amarin da ya jawo mutane suka samu kafar bayyana ra'ayoyinsu akan haka. Shafin Hausa Fulani da na wato Inside Arewa Instagram sun wallafa saƙo a shafukansu inda suka baiwa wato masu bibiyar su damar bayyana ra'ayoyinsu. Mutane da dama a shafukan sada zumunta sun yi wato ta fassara saƙon da cewa tana yi wa Sheikh Pantami shagube ne, duba da cewa yana daga ciki na hannun daman shugaba Buhari, kuma ita an santa wato ta yi yunƙurin wato ta yi ƙaurin suna wajen sukar lamarin wasu abubuwa na mai gidan nata wato a baya, ita Aisha Buharin.
Kusan ma dai za a iya cewa duk saƙonnin da muka bibiya wato sun yarda wato 100% cewa Aisha shagube ne take yi wa Sheikh Dr. Isa Ali Pantami, ministan sadarwa. Sai dai wasu ɓangaren na goyon bayanta wato kan tsage gaskiya da take yawan yi. Yayin da wasu ke ganin wato feleƙenta wato kan hakan wato wajen sukar mijinta da wato makarrabansa da ta shayi a baya. A Facebook kuwa gatse ake yi ta yi wato akan saƙon, inda mafi yawan su suka wato mayar da abin wasa, suna cewa Aisha Buhari ta shiga layin 'yan hassada. Wani mai sharhi a shafukan Facebook wato Abdulaziz Tijjani ya wallafa cewa da alamar dariya a ƙarshe. Wato inda ya rubuta cewa mamanmu ta ƙare wato ta kakkarya teburin yasin. Shi ma Baffa wato Sunusi ya wallafa a Facebook cewa Comrade Aisha Buhari ta shiga layin 'yan hassada. Ita kuma wata mai suna wato sharhi a Facebook Arewa wato Queen ta wallafa mama ba kyau. A Instagram kuwa wato a ƙasan saƙon Hausa Fulani, wata mai suna wato Telesfrom a Northern Women ta wallafa cikin wato Ingausa wato Hausa da Turanci cewa Telesfrom a Northern, kamar yadda kuke gani, ta rubuta cewa mun shiryawa wannan tattaunawar. Duk wani abu da take accusing ɗin mijinta da wato makarrabansa, wanne ne ba gaskiya ba? Blind love, makauniyar soyayya da kuke wa wato mijinta ya hana ku gane gaskiya. Allah kaɗai ya san sau nawa ta yi masa magana behind closed door a ɗaki, amma da ta fito ta yi magana aka rinƙa tsine mata. Gaskiya dai ɗaya ce, daga haƙinta sai ɓata. Yayin da Hori Unique Home wato Appliances ta ce to ita ma bai kamata tana wanke dirty licenses ɗinsu a public ba, wato bai kamata tana bayyana laifukansu a bainar jama'a ba. Wannan ba shine karo na farko da Hajiya Aisha Buhari ke magana kai tsaye ko a shagube wato ga mijinta ko wasu daga cikin wato makarraban wato gwamnatinsa ba a bainar jama'a. Wataƙila wannan ne dalilin da ya sa kai tsaye mutane suke fassara saƙon nata da cewa Sheikh Pantami take yi wa wato gugar zana akan wannan abu. To masu sauraron mu dai, wannan shine dai a taƙaice rahoton da muke ɗauke da shi akan wato abin da Aisha Buharin ta wallafa a dangane da Sheikh Dr. Isa Ali Pantami, wanda abin ya jawo wato cece kuce, inda wasu suke ganin shagube cewa Dr. Isa Ali Pantamin, inda wasu kuma suke ganin cewa gaskiya ta faɗa akan abubuwan da suke faruwa a Najeriya.